أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A wannan shine darasinmu na takwas a wannan littafin mai albarka, Mukhtasar Khalil, inda za mu tashi akan wannan gaba, kan wannan darasi, inda yake cewa wa'i'un alamar an yi afuwa ga najasa da ta faɗo ga mutumin da ke cuɗewa, marin kenan. Mutum na wucewa sai aka watso mishi ruwa. Da aka watso mishi ruwa, to bai sani ba ruwan nan ɗahiri ne ko najasa ne wanda ya watso shi, to shi ma an yi afuwa. Amma wa in sa'ala suddiqal muslimu, to abin da aka so idan kai tambayo ka ce, "Malam, wannan ruwa da ka watso min ina tsarki a jikina, masallaci zan je." To idan ya ce maka ɗahiri ne ruwan, to wasu dukkan musulmi ka gaskata shi. In musulmi ne ya ce maka, "Ai malam, wannan ruwa mai tsarki ne," to ka gaskata shi. Amma idan kafiri ne ya ce maka wannan ruwa ɗahiri ne, to ƙarya yake yi, kaka gaskata shi. Sai sa ka ji malam ya ce wasu dukkan musulmi, a gaskata musulmi, saboda shi kafiri ya faɗa haka ne saboda gudun kar ku faɗa da shi. Yana ganin cewa kai musulmi ne, ƙilin ya ce maka ruwan mai najasa ne za ku faɗa da shi, sai ya ce maka ɗahiri ne, to shi ba za a gaskata shi ba. To kaga anan, amma shi musulmi sai a gaskata shi, kuma an yi afuwa. Waƙa sai fi saƙilin li'ifsadihi, haka nan kuma kamar takobi ne mai kaifi da aka yanka ko aka yi aiki da shi ko wuƙa, sai ya zamanto cewa ba a so a sa mishi ruwa, sai aka sa wani tsimma ga jini a jikin shi. An yi afuwa inda mutum ya sa abu ya goge ko ƙasa ya goge, to an yi afuwa ga wannan takobi, ya zama ɗahiri, saboda kasancewa duk da ga jini a jikin shi, saboda in aka sa mai ruwa li'ifsadi zai lalace aka sa mishi ruwa, ko wuƙa ce aka sa mata ruwa za ta lalace, to an yi afuwa. Amma inda aka yi afuwa min dami mubahi, inda ya zamanto cewa abin da aka yanka da takobin nan ko aka yanka da wannan wuƙa jini ne na abin da ya halatta a ci, kamar jinin sa ko rago ko raƙumi, to nan an yi afuwa duk inda aka goge shi. Amma kaga nan mafhumin wannan zance, ba a yi afuwa ba ga jinin da ya zamanto cewa ba jinin ɗan adam ba, jinin abin da ya halatta a ci ba ne, kamar jinin kare ko jinin alade, to nan babu afuwa, dole sai an wanke. Sai yasa ka ce waƙa sai fi saƙilin li'ifsadihi, kamar takobi mai kaifi da ake jin tsoron zai lalace aka sa mai ruwa, to aka goge, an yi afuwa min dami mubahin, na jinin abin da ya halasta a ci. Nan wajen malam ya kamanta ko da yaƙi ne aka je, sai aka je yaƙi aka sassari mutane, to nan aka yaƙi kafiri, aka yaƙe shi, aka kashe kafiri, to nan an yi afuwa duk da jinin mutum ne aka goge. Amma an tsaro anan inda ya zamanto cewa ba wurin yaƙi ba ne, a'a, mutum ne ɗan daba ko ɗan ta'adda sai ya sassari mutane haka kuran ya kashe wani, to nan ba mai afuwa ba ko da ya goge wannan takobi bai tsarkaka ba. Haka kuma sai ya zamanto ya sassari wani ya ji mace wani ciwo, shi ma nan duk ba afuwa ba. Amma an yi afuwa a jinin mutum inda ya zamanto a wurin yaƙi ne. Wannan kenan. Wa asaru dummalin, hakanan an yi afuwa ga gurbin maruru da yake ta ɗiga yana zuba jikin mutum, yana taɓa jikinka da rigarka, an yi afuwa. Lamiyunka wanda ba an matso shi bane, da kanshi ne yake zubowa yake taɓa jikin mutum, nan ma an yi afuwa. Wani duba, amma an so kai ka wanke dukkan najasa ɗin da aka maka afuwa. Gashi dai an maka afuwa ɗin baka wanke ba, amma malam ya kawo lissafi ce wani duba, an so ka wanke ɗin in ta fashe, idan ya zama to shi ruwan maruru ɗin da aka maka afuwa akan shi saboda fitowar da yake di yayi muni, gashi nan ta ko ina a ko ina, to nan an yi afuwa. Kame ne malam ya kawo misali sai ka dame baragisi, kaman jinin kuɗin cizo. Kuɗin cizo ne ya zuba a ka kashe shi, ka kama shi, ka matse shi, ka kashe shi a jikinka, to an yi afuwa, babu komai. To amma sai ya zamanto cewa jinin kuɗin cizon suna da yawa a jikinka, ka kashe wancan a can, ka kashe wancan a can, duk a jikinka gashi nan ɗige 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 ɗige, to nan ma an so, duk da an yi afuwa ɗin an so ka wanke, duk yana cikin wani diba an so. Amma in ba a wanke ɗin ba shi ma yayi, saboda yana wannan bayanin yana a babun non diba ne. Duka wannan karatu da malam yake kawowa akan an mutum afuwa ne a irin waɗannan najasa. To amma kuma sai ya waro wasu bayanai ke cewa wani diba an so, kamar inda maruru din ya ɗanyi ruwan marurin ya zuba ko ina, haka kuma kuɗin cizo ɗin, illa fi salatin, sai inda ya zamanto cewa Mutum yana a cikin sallah ne, an gane ko, mutum ya yi tsinkayen najasan da aka mai afuwa, ga ta tayi muni ko ina, amma yana cikin sallah, to nan ba dole sai ya yanke sallan ya wanke ba. Kai baka ga wannan kuɗaɗen jinin kuɗin cizon da ka kashe ya yi muni a jikin rigarka ba, sai bayan da ka tashi kana cikin sallah, to nan ba dole sai ka tashi ka yanke ba. Daman wani duba an so ka da aka ce ka wanke din in baka riga ka fara sallah ba, tunda kana cikin sallah daman ai duk an maka afuwa a cikin irin waɗannan, saboda yana daga cikin wa'ufi amma ya asura, yana daga cikin abubuwan da aka maka afuwa in ya wahalu a kusa da shi. Wannan kenan. Wai duharu muhallin najasati, shi mutum sai ya tsarkake mahallin najasa. Yawa bila niyyatin, ba tare da niyya ba. Za ka wanke najasa inda yake najasa a jikinka ko a rigarka, ba dole sai ka yi niyyar cewa a na yi niyyar zan ɗauke wannan najasa ba. A ba dole ba ne. Wannan kenan. In urifa, in an san ga ainihin najasa da inda zai wanke. Wa illa, idan kuma ba a san inda najasa take ba, fa bi jami'il mashakuki fihi, to duk inda kake kwankwantar najasan ta bi a cikin riganka ko a jikinka, to ka wanke. Ka kummai, kamar inda ya zamanto aka ce najasan gata nan a hannun rigan mutum ne, to nan ma a hannun rigan mai sallah, ko yana da tan najasa a ɗayan hannun rigansa, to wannan an sannanta ko ya wajaba a gare shi ya wanke in lokaci zai yawautu a gare shi kuma ga ruwa a tare da shi da zai ishe shi ya wanke. Amma idan ya zamanto lokaci ba zai wurautu ba da ya gani najasan a hannun rigan shi, kuma sannan babu ruwan da zai yi shi, to nan babu maganin ka. Biki lafi saubai, saɓanin tufansa da ya gani a saninsa ko na to ga najasa a ɗayan tufansa, an gane ko, wanda yake ya rabe ɗaya daga cikin ɗayan, yana ganin ga najasa a ciki a rigansa, amma ya rasa gane wacce ce. Ya tabbatar misali mutum ne kwanta ya yi mafarki a cikin rigansa ya najasa, ana Nana da ya yi mafarki ya ga najasa a jikinsa, sai ya ƙara ya yi mafarki ya ga najasa a abin ganin shi. To waɗannan duka an so tun daga najasa a rigunan nashi guda biyu, bai san wacce ce najasan take ciki ba, to sai ya kirdado wannan rigar ita ce ɗahiri, sai ya ɗauka ya sallah da ita, ya ƙyale wancan ɗin. Wannan kenan shine fa ya taharra bai bi da hurin da tsarki mun fasilin mai rabewa. Kazalika haka nan wala lazamu, ba a lazamta mashi asuruhu ya nannago najasa ba, ya ce dole sai ya nannago ta ya matse ta ma zawala da ali, in dai ya gusar da ɗanɗanon najasan a jikin rigar nasa, in aka ɗanɗana ba a jin najasan, to wannan ya riga ya tsarkaka wannan rigan, ba dole sai an nannago ta gabaki ɗaya an gama fitar da ita. La launin, banda inda ya zamanto launin bai gushe ba, warihin da warin najasa, in aka shanshi na rigan ko aka kalli rigan ga najasa ana ganinta amma an wanke, asura da ya wuyatu a gusar da shi, wannan duka an yi afuwa a ciki. Wal gusalatu, sannan sai abin da aka wanke almutagayyaratin da ya jirkici da najasatin najasa, abu ne an wanke shi, amma da aka wanke shi aka haɗa aka wanke shi sai ya jirkinti da ruwan najasan ɗin, shi ma an mishi afuwa. Misali riga ne haka, wani riga ne aka haɗa aka wanke, wannan rigar tana najasa, sai aka haɗa ta da wata ruwa najasa aka wanke shi gabaki ɗaya, sai aka matse su gabaki ɗaya, da aka matse aka ji aka shanya, to gashi dai wannan ɗin an haɗa su a ruwan wanki ɗaya, an wanke da wannan najasa, wannan shi ma duka an yi afuwa. Wannan kenan. Walau zala ainin najasati, da zai kusar da ainihin najasa bigairar mutlaqi, da ruwan da ba mutlaqi ba. Menene ruwan da ba mutlaqi ba? Najasa ne a rigar mutum, sai mutum bai samu ainihin ruwa mai kyau, sai ya sa ruwa da sabulu, ruwan soso da sabulu ya wanke. To ai ruwan soso, ruwan kumfa, ba ruwan ainihin mutlaqi ba ne, sai ya wanke riga da shi. Lam yatanajjas mulaqi mahallaha, shi inda najasan ta haɗu da shi bai zama ya zama najasa ba. Misali malam malin ne mutum ya sa hannu ya wanke gefen ta yau da najasa ta ba da ya wanke, sai ya fata a jikin shi, ya fa wannan da zai sai ya tafi nan inda shi kuma nan ba nasan, ga ruwan wannan najasan da aka wanke da ruwan kumfa, ga shi dai ainihin ruwan da aka wanke ba ruwa mai ɗahi mai ruwan kumfa ne, amma kuma ya haɗa shi da shi ainihin wannan ruwan ya haɓa shi a jikin shi inda ruwan najasan ba ta taɓa ba, to nan an yi afuwa. Ana fahimta? Najasa ce, riga ce aka wanke ta, da aka wanke ta sai aka yafa ka yafa ta kamar malam malam ko alkyabba, ka yafa ta a jikinka, sai ta tafi ainihin ɗaya rigar naka da ba najasa a ciki, to an yi afuwa. Kasancewar shi wannan ruwan da aka wanke wannan najasan ba ainihin ruwan tsarki ba ne, ruwa ne kamar na kumfa, amma ya fitar da najasan, kaga ba ainihin muɗalaƙin ruwa ne ba, ainihin ruwa muɗalaƙi ba shi ba ne, ruwan kumfa ne. To shine yake cewa walau zala ainihin najasati bi ghairi mutlaqi lam yatanajjas mulaqi mahallaha, da za a gusar da najasa da ruwan da ba mutlaki ba, to bai najastu ba sauran shashin inda najasan ta haɗa. Wa in shakka, idan yana kwankwanto fi isabata a samu wannan najasa, yana kwankwanto najasa ya same shi a tufan shi, Li saubin, a tufan shi yana kwankwanto, to wajaba narbuhu, ya wajaba yayyafi na wannan najasan da ya same shi. Wa in taraka, idan kuma ya kyalin yayyafi ɗin nan akan wannan najasa, a ada salata, to ya sake sallah in akwai lokaci, kal gusulin, kamar wanka. Me ake ce mai yayyafi? Huwa rashu, shine yayyafi bil yadin, da hannu, ka ɗiba ruwa ka ɗan yayyafa a waje, bila niyatin, ba tare da niyya ba. La in shakka fi najasatin musibi, banda inda yake kwankwanto akan najasa ta same shi, aw fihi ma, koko yana kwankwanto akan najasa, ainihin najasa da ta zamanto ta shafe shi, wanda yake ya halatta mata yafi. Wahalar jasadu kasobi aw yajibul gasulu khilafu. To nan shi jiki da ya samu najasa, shi ma kaman tufa ne, za a iya sa yayyafi za a mashi, ko wanke shi za a yi? Khilafun, saɓani ya zo. Abin da ya sa kaga tufa an ce a mata yayyafi, saboda ba kowane lokaci ake so a wata riga a sa mata ruwa a wanke ta ba. To da aka najasa sai aka yayyafi. To shi ma jikinka da kaga najasa, tunda shi ba tufa ba ne, dole wanke shi zaka yi, koko shi ma yayyafa mai ruwan zaka yi jikin? Shine malamai suka ce khilafun fit tashhiri. Wannan khilafin da ya zama a cikin tashhiri ya zo a saɓanin maluma. Wannan a zahirin zance dai da aka ce wahalar jasadi kasobi, shin riga ya zama kamar tufa ne, ita ma za a wanke ta ne ko yayyafi za a mata? Jan kasancewar ita riga idan aka wanke ta bata lalace ba saɓanin tufa, shine mazhabi akan yadda mazhabi ya magana, in ji Malam Ɗan Rishidi, ko kuma bayanin zance za a bi ga Malam Arfata cewa ma bayanin zance cewa a wanke ta, khilafun fit tashhiri. Wa idza ishtabaha uhurun, idan aka ce abu mai tsarki ya rikice, ruwa ne mai tsarki sai ya rikice da najasa. Akwai ruwa najasa, ga ƙore nan, ga butoci na an tara su guda 10. To a cikin guda 10, guda bakwai ruwan nan najasa ne, amma guda uku butocin ruwan ɗahiri ne, amma ka rikice gane ina guda uku masu kyau yake. To tun da ka rikice, shi ce wai zai ba ɗahurin bi najasin, idan mai tsarki ya cuɗanye da abin da ke najasa, au najasin, koko da najasa, salla bi adadin najasi wa ziyadatin, sai ya salla adadin wannan ruwa masu najasa. Ma'ana idan ka ga nan zai yi sallah, zai ɗau kowace buta ya alwala da ita yi sallah, ya ɗau kowace buta ya alwala da ita yi sallah. A cikin wannan butoci da ya alwala da su, tunda akwai guda uku ɗahira masu tsarki wanda ba najasa ba ne a ciki, dole a ciki akwai wanda ya yi sallah kaga ingantatta. Sannan idan ya yi sallan nan guda biyar, guda 10 da wannan butoci, wa ziyadati ina'in, an so ya ƙara ɗauko buta ɗaya ya ƙara da ita, kasancewan yana cikin kwankwanto. Wani duba gasar ina'i ma'in, an so a wanke ƙwarya na ruwa wanda ya zamanto ƙwaryar nan na ruwa kare ya shiga ya lallage a ciki, ya sa baki ya sake, a wanke shi. Wai ya raƙo, an ma so a zubar da shi, an so a zubar da shi, la amin, amma banda abinci. In abinci ne, a inda baki inda ya cin, a sa abu a yanke a watsar. Wa haulin, ko kuma tafki ne, ɗan ruwa ne haka inda yake kwance a wani waje haka, sai kare ya zo ya sa baki, ya zo ya sha baki, a ɗiba kaman bokiti biyar ko 10 ko a watsar ta abudan, amma saboda Allah za a yi haka ne, saboda Allah. Saba'an, za a wanke ƙwarya da kare ya sa baki so bakwai, biyu lugi kalbin, saboda lallagen kare mutlaƙan kawai. Kare ya yi lallage, ya sa baki a ruwa, ya sa baki a ruwa, ya sa baki a ruwa, sai a wanke shi so bakwai, sai a watsar. La gairihi, banda inda ya zamanto cewa ba ƙwarya ba ne, inda ƙasar istimali, inda ake so a aiki da ƙwarya, za a aiki da ruwan, to tunda za a aiki da ruwan ga kare ya sa baki, to a wanke su bakwai a watsar. Wannan kenan. Bila niyatin, amma wurin wankewan ba dole sai an yi niyya, a'a, za mun yi niyya za mu wanke wannan ƙwarya saboda kare, a'a. Wala tartibin, ko ba tare da jerantawa ba. Ba dole ne wai sai an wanke shi sau bakwai a lokaci guda ba. A'a, an samu aka wanke sau uku, yanzu wani sha'ani ya kama ka bar shi, an jima an kada ka ƙara wankewa sau uku, sau huɗu, to kaga bila tartibi kenan. Wala ya ta'addadu bi wuluji kalbin. To shi wannan ƙwarya da aka ce in kare ya sa baki a ciki a wanke su bakwai, ba a ƙididdiga cewa sai in yanayin adadin yadda kare ya sa bakin sai an wanke ƙwaryan su bakwai ba. Misali, ya sa baki sau ɗaya nan, to an ce a wanke su bakwai, sai ya ƙara dawowa ya ƙara sa baki an jima, ba kuma za a ƙara cewa za a ƙara wankewa su bakwai ba. In aka tashi wankewa, aka wanke su bakwai sau ɗaya ya isa. Au kilabin, ko karnuka ne suka taho sun kai su 10 suka sa bakinsu a ruwa suka sha, to aka tashi su bakwai kawai za a wanke.
Ba cewa za a yi a lissafa adadin karnukan kowane karen, shi ma sai kowane karen sai an wanke ƙwaryan su bakwai, a ce an wanke wa ɗayan karen, wannan ma a ƙara wankewa su bakwai, a ce an wanke na biyu, a ƙara wankewa su bakwai, a ce an wanke ƙwarya na su uku saboda ɗaya kare na uku. A'a, duk yawan waɗannan karnukan da suka zo ka sa baki a ƙwaryar nan, idan aka wanke su bakwai su ɗaya ya isa. Ko kuma a'a, karen ya zo su ya kai su 10 yana tsoma baki ya wuce, ya zo tsoma ya wuce, in aka wanke su bakwai guda ɗaya ya isa. Saboda haka wallahu alam, Allah shi ne masani. Wannan shine ƙarshen darasin nan namu na Mukhtasar Khalil. Insha Allah sai Allah ya kai mu darasi na gaba inda zamu tashi fasalin fara'ilul wudu'i gasul ma bainal uzunaini wa manabiti sha'ar ra'si. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.